Aisha ce ke ce cikon muradina, ni sanki nake, ni ke ce ni na riƙe. Wannan shine karin waƙar. Sai kuma mu tafi baituka, shine nake cewa kyawunki ya zarce sauran mata, sanki nake na baki zuciyata, yabonki nake kullum a rayuwata, juyo da sauri aminiyata, ki kalle ni ko za ki bani gata, a bar fahari ni ke ce ni na riƙe.
Da farko dai sunana Haiba.
Ta ƙalubale kala-kala da 'yan sheri da 'yan hassada.
Duba kanki da kyau.
Zarafi ya so da ƙauna.
Ba za na manta wata Litinin ba, ranar za na je makaranta.
Da farko dai sunana Muhammad Muhammad, wanda aka fi sani da Abban Masoya Gadon Ƙaya.
To Abba Masoya, takaitaccen tarihinka.
To, ni haifaffen ɗan jihar Kano ne, nan a unguwar Gadon Ƙaya. Na taso na yi makarantar primary school Muhammad Mai Gadon Ƙaya, inda na yi junior secondary school Muhammad Mai Gadon Ƙaya, a nan inda na yi senior secondary school Datti Ahmad Warure. Makarantun Islamiyya na yi Hidayatu, na yi Madarasatul Ansarul Islamiyya wa Tarbiyatul Aulad. To a nan karatu na ya tsaya.
Yaushe ka fara harkar waƙa?
To, alhamdulillah, na fara harkar waƙa a shekara ta 2021, 2021.
Me ya ja hankalinka ka fara?
To, abin da ya ja hankalina na fara waƙa soyayya ce. Sanadiyyar soyayya, akwai wata budurwata mai suna Aisha. A abubuwan da suke ƙara wa soyayya ƙarfi, na ɗaya shine kyautatawa. Akwai wata kyauta da ta yi min ta bazata, hakan ya ja ra'ayina na rera waƙa mai daɗi don ita, na waƙe sunanta, na zuba kalamai masu daɗi da kuma ratsa zuciya.
Ita wannan waƙa taka ta farko an buga ta ko kuwa rubutacciya ce a ajiye?
An buga ta.
Yaya karin waƙar yake? Wataƙila mai kallo da ya ji zai fahimci cewar eh, ya gane waƙar nan idan ta fita.
To, karin waƙar shine: Aisha ce ke ce cikon muradina, ni sanki nake, ni ke ce ni na riƙe. Wannan shine karin waƙar. Sai kuma mu tafi baituka, shine nake cewa kyawunki ya zarce sauran mata, sanki nake na baki zuciyata, yabonki nake kullum a rayuwata, juyo da sauri aminiyata, ki kalle ni ko za ki bani gata, a bar fahari ni ke ce ni na riƙe.
To ita wannan waƙa da ka yi kuma aka miƙa mata, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ta yaba ko kuwa ya abin yake?
Sosai ma kuwa ta yaba, domin ni ma kyautar bazata na yi mata. Sai da na je studio na buga waƙar, na kira ta a waya, na ce ki hau online, akwai wani audio na turo miki da shi, ki yi play ɗinsa yanzu. Ta ce min to shi kenan. Cikin sa'a ta yi play ɗinsa, ta ji murya ta ce na waƙe ta gaskiya. Da ni da ita dai farin ciki dai ba za mu iya misalta shi a wannan lokacin ba.
Lokacin da ka fara waƙa, ya ka tsinci kanka a studio, abin ya baka wahala ko kuwa ta zo mara sauƙi?
Gaskiya abin ya zo min da sauƙi, saboda tun kan in fara buga waƙa ina tare da mawaƙa da dama, kuma ina kai musu ziyara studio ɗinsu, manyan mawaƙa ma kai da ƙananu dai haka, duk muna communication da su a wannan lokacin. Sai aka zo wata gaɓa da ni ma ashe ina da baiwar waƙa, da kuma na gwada, alhamdulillah, kuma an yi nasara sosai.
Zuwa yanzu waƙoƙi nawa ka rera su ka buga?
Aƙalla ba a ƙasara ba na buga waƙa guda 30.
To amma a cikin 30 ɗin nan, waɗanne ne suka shiga cikin al'umma aka kuma da an ji za a ci Abban Masoya ne ya rera wannan waƙa?
Eh, akwai wata waƙa da na yi mai suna Tunani Nake Yi, Yaushe za mu gana idan babu ke a raina, ni zan yo macewa. Da ni da wata mawaƙiya mai suna Aisha Ɗorayi, ita ta yi min amshi. Alhamdulillah, duk sanda muka haɗu da fans suna yaba waƙar nan sosai. Zan iya cewa a cikin waƙoƙina a Bakandamiya tana ɗaya daga ciki.
To ka taɓa yin bidiyo a cikin waƙoƙin naka ko kuwa har yanzu dai suna a faifai na audio?
Ban taɓa yin bidiyo ba, amma in nayi waƙa ina yin short bidiyo irin na status wanda zan ɗora a status WhatsApp da TikTok mutane na su ji zan saki waƙata mai suna kaza, a kasance da ni a lokaci kaza, sai in ɗan yi short ɗin waƙar. Bidiyo kuma ina sa ran in sha Allahu nan gaba kaɗan, yanzu haka ma shirye-shiryen yin bidiyo ake.
Daga farawarka zuwa yanzu waɗanne ƙalubale aka fuskanta?
To alhamdulillah, ƙalubale da dama. Ka san mutane yadda ka ce ka fara waƙa, wani kallon da zai ma daban, wani kuma kallon da zai maka daban. Akwai wata rana wani ya zo ya same ni, ba zan manta ba, yake ce min, "Wane, na ji an ce ka fara waƙa." Na ce, "Eh wallahi." Buɗar bakinsa sai ya faɗi wata kalma wadda ban ji daɗi ba, wai na fara cin kai irin sakamakon kamar ban burge shi ba. Kawai sai na yi dariya na ce to na gode. Kuma a kwana a tashi ya ji waƙoƙina suna yawo. Musamman ya zo ya same ni, "Kai, ashe waƙoƙin naka da daɗi. To ya za a rinƙa samun waƙarka?" Na ce to bani number ka sai in rinƙa saka ma. Kuma alhamdulillah an yi nasara sosai.
To waɗanne nasarori ka samu daga farawanka zuwa yanzu a harkar waƙa?
To nasarar da na samu, show ɗina na farko, akwai wata ƙungiya mai zaman kanta ana ce mata Matasan Arewa Family. Suna haɗa show haka kuma suna ba da award. Cikin sa'a na shiga wannan gasa kuma na je na yi performance, alhamdulillah na taho da award har gida. Ka ga wannan batu ne nasara. Sannan kuma daɗin daɗawa kuma kanku a nan kun gayyato ni kuna hira da ni. Wannan ita ma kanta alamun nasara ce. Akwai nasarori da dama ma wanda lokaci ba zai bari a faɗe su ba, sai dai ka yi bayani a taƙaice.
Bayan waƙa me Abban Masoya yake aiki?
To alhamdulillah ina taɓa kasuwanci a gefe, ina jan adaidaita sahu. Bayan nan kuma ina zuwa kasuwa dai haka abubuwa dai da sauransu, duk abin da zai kawo kuɗi alhamdulillah ana yi, ba wai iya waƙa ake ba.
Meye burinka a nan gaba akan waƙa?
To burina shine duk inda na je a ce Abban Masoya Gadon Ƙaya. Ina so ya zamana a ce na yi suna, ana jin aikina sosai kuma zan ji daɗi sosai. Wannan dai shine burina. Duk wani mawaƙi burinsa a san shi ya ɗaukaka.
Meye saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe zuwa ga masoyana na gida da na waje, ina musu fatan alkhairi, ina godiya sosai, ina godiya, ina wa kowa fatan alkhairi.